شهر صوم فاغتنمه، وحث السير للجنات سعيا. فكم من صائم قد غاب عنا، فهل من عبرة إن كنت حيا؟ تزود بالفضائل واغتنمها، تزود بالفضائل واغتنمها، كفى ذنبا وإسرافا وغيا، كفى ذنبا وإسرافا وغيا. وقل يا رب، وقل يا رب ها قد جئت فاغفر ذنوبا كنت آتيها مليا، ذنوبا كنت آتيها مليا. شهر رمضان، شهر رمضان، رمضان الذي أنزل فيه القرآن، القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم جزاء إحسان بإحسان، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu, muna muku sallama na Musulunci, muna masu cewa amincin Allah da rahmansa da albarkatayyansa su tabbata bisa kanmu duka baki daya. Alhamdulillah, mun sake dawowa za mu ci gaba da tafsirin Kur'aninmu wanda muka yi bayani jiya game da waɗansu ayoyi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya muna khulasan tafsirinmu na jiya game da ma'aurata guda biyu wayanan da idan sun samu mushkila ko kuwa rashin fahimta a cikin auren nan nasu, idan an yi sulhu an gaji ba iya an sasata tsakaninsu ba, to Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya muna cewa za su iya su yi talaku, su saki juna. Mijin zai samu matan shi wanda zai aure ta, su ji daɗi da zaman auren nan nasu. Ita wannan matan kuma za ta tai ta samu mijinta kuma ita ma ta yi aure ta ji daɗi da zaman auren nan nata. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana cewa idan sun rabu, Allah zai wadatar da su dukan nan gaba diya da arzikin nan nashi. Namiji kar ya sa cikin hankalin shi cewa saboda shi ne matan nan nashi take samu abin da take ci da abin da take sha. Haka nan ita kuma matan kuma ita ma kar ta sa a cikin hankalinta cewa saboda ita ne mijinta yake samu abin da yake ci yake sha. Idan sun raba babu aure tsakaninsu, mijin nan zai saura da niwa. Idan sun raba babu aure tsakaninsu, matan nan kuma za ta saura da niwa. Allah wai a'a, yughnillahu kullan min sa'atihi. Allah zai wadatar da dukkaninsu, kowane ɗaya daga cikinsu Allah zai wadatar da shi da arzikin shi, abin da zai ci ya sha, Allah zai wadatar da mai shi.
A cikin hulasanmu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna tafsirinmu na jiya kuma yana cewa, bawan Allah, idan za ka yi aikin Allah, ka yi aikin Allah saboda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ka zama mutumin da yake kana aikatawa wadansu ayyuka na Allah, amma niyyanka da hadafinka da garadinka duka kana so biyan bukatanka na duniya ne kawai. To idan kana yi wani aiki, aiki na samun lada, kamar tilawan Alkur'ani, ko kuwa ka tashi da dare kana nafilfili, ko kuwa ma a'a, ka yi azumi sati ɗaya, sati biyu, to wanga azumi da nafilfili da tilawan Alkur'anin da kake yi duka, idan kana yi saboda niyyanka biyan bukatanka na duniya ne, saboda wani mai kuɗi kake so ya kawo maka arzikinsa kake yi wannan ibada. A'a, saboda wani kamfani ne kake so a doke ka aiki a cikin wannan kamfani, shi yasa ka tashi da dare kana nafilfili, kana azumi. A'a, saboda wata niyya, garadi, wani hadafi ne kake so, abin da yasa kake kashe kanka da azumi kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa zai saka maka abin da kake buƙata nan duniya, amma ranar lahira baka da rabo, baka samu wani abu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kuma wanda kuma yake yin ibadan nan nashi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, yana yi komin shi ne saboda Allah. In tilawan Alkur'ani ne, yana yi ne saboda Allah. In nafilfili ne, yana tashi da dare yana yi ne saboda Allah. In azumi kuma ne, yana yin azumi ne saboda Allah. Ba ya sa wani abu gaban shi yake buƙata ba, ba wani buƙata ko haja ta tada shi da dare yin nafilfili ko tilawan Alkur'ani ko yin azumi ba. Shi dai yana yi ne don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi. To idan haka ne bukatanka da ke damunka, baka sa bukatanka gaba, ka sa Allah gaba ne, to Allah zai biya bukatan nan naka ya baka ranar tashi kiyama, kuma ka zo kuma ya saka maka da aljanna. Shi Allah maɗaukaki sarki yake gaya muna cewa, man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. To tafsirinmu na yau, Allah maɗaukaki sarki yana gaya muna cikin wanga aya, yana cewa, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqira fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran. Allah maɗaukaki sarki yana gaya muna cewa, ya ku wayanan da kuka ba da gaskiya da Allah da annabinsa, kunu kawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zamo mutane ne wayanan da kuna masu sayawa bil qisti da adalci, shuhada'a lillah, ku zamo kuma kuna masu yin shahida ba saboda komai ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kunu kawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zamo mutane ne wayanan da kuna masu sayawa bil qisti da adalci, shuhada'an lillahi, kuna masu shahida kuma saboda Allah. Nan ga ayan ga yana karantar da mu, yana nuna muna cewa bawan Allah, kowane lokaci duka za ka yi shahida a kan wata magana, to ka yi shahida saboda Allah. Inda gaskiya take ka aje gaskiya inda ta kamata, inda kuma karya take kuma ka aje karya kuma inda karya kuma ta kamata. Kar ka juya gaskiya ka zama da gaskiya karya, ka juya karya kuma ka zama da karya kuma gaskiya. Ai kunu ka'imina bi shahadati bil qisti, Ku zamo mutane ne wayanan da kuna tsayawa da shahada da adalci. Kowane lokaci ake bukatan ku a wata magana ne ta faru, idan an kira ku ana so a ji ra'ayinku, ku faɗi abin da kuka gani, kar ku faɗi abin da ba ku gani ba. Ku faɗi abin da kuka ji, kar ku faɗi abin da ba ku ji ba. Ku faɗi komai da yake ya kasance wannan lokacin nan, gaskiyan da ke cikin magana da karyan da ke cikin magana, ku saya ku faɗi gaskiya lillahi, ba saboda kowa ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa, kunu kawamina bil adli fi shahadati ala man kanat lahu. Idan za ku yi shahada, ku yi shahada da adalci. Duk wanda ya kasance a kan shi, bayan ku yi shahada, ciwo ko darar ko cutan shahadan nan wanda zai zo a bisa kan shi nan, ku faɗi, kar ku duba, a'a, mutumina ne, abokina ne, wani na ne, babana ne ko ummana ne ko danwana ne, kar ku duba wannan. Allah Madaukaci Sarki yana gaya muna cewa, walau ala anfusikum awul walidain wal aqrabin. Ku kasance kuna masu shahada da adalci da gaskiya kuma, walau ala anfusikum, yani walau ala anfusikum, ko da shahadan nan da za ku yin, dararun shi, cutan shi zai dawo a bisa kanku ne, ku ne wayanan da kuka aikata wani abun da yake bai kamata ba. Idan an zo ana tambaya cewa wani muna buƙata abu kaza, ko kuwa mun rasa abu kaza, baka gan wanda ya doki, idan kai ka doki wannan abin, to ka faɗi gaskiya ko da cutan gaskiyan zai dawo a bisa kanka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yana gaya muna cewa walau ala anfusikum, ko da ma wani abu ne ka doki, ka shiga gidan mutane ka doki wani abunsu, inda yake su ba su gida, sun dawo sun zo sun shiga a cikin gidan nan nasu, suna buƙata abunsu ba su gani ba. To sai suka tai suka report. Polisai aka zo ana nima, aka ce wai duk wanda aka gani wannan abin gidan shi ko ɗakin shi za a kama shi. To nan ana buƙata ko da kai za ka faɗi gaskiya cewa lalle kai ka doki wannan abin a kama ka, to Allah yana gaya mana cewa to ka faɗi gaskiya, ka zama adili, kar ka zama makaryaci, kar ka juya magana, ka faɗi gaskiya. Wannan gaskiya nan da ka faɗin shi zai fite ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Au ya ce wai ko kuwa ma ala, yani walidaini, idan shahadan nan da za ka yi nan, iyaye nan naka ne suka tai suka yi wani fada, ya kawo gaddama tsakanin mutane, aka tai court za a ci maganan nan nasu. Idan iyaye nan naka ka san kaman ba su da gaskiya, to aka kira ka cewa kai ne shahida a cikin maganan, to ko da iyayenka ne wayanan da suka haife ka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana horonka cewa kar ka duba saboda iyayenka ne, ka juya gaskiya ka zama da shi karya, ka lawaye magana inda yake ba gaskiya, ka mai da gaskiya ka aje wurin, inda yake karya ne, ka doko karya kuma ka zo ka aje wurin gaskiya. Allah wai ko da kan iyayenka ne, za ka faɗi gaskiya, ka yi shahada, cutan shahadan ya dawo bisa kansu, to Allah wai ka faɗi gaskiya, kar ka juya magana. Yana ce wai me? Walau ala anfusikum, ko da za ka faɗi gaskiya a bisa kanka a kama ka ne ka faɗi. Allah yana ce awul walidaini, ko da za ka faɗi gaskiyan a bisa kan iyaye nan naka ne, cutan gaskiyan da ka faɗin ya dawo bisa kansu ka faɗi. Au ko kuwa ma ala aqrabina, yani nan Allah yake gaya mana cewa awul walidaini wal aqrabina, wawul atuf.
In ma iyayenka ne, ka faɗi gaskiya. A'a, ba iyayenka ba ne, amma waɗanda aka kira ka cewa ka yi shahada bisa kansu nan, mutanenka ne, 'yan uwanka ne. To Allah na horar mu cewa duk da wannan ka faɗi gaskiya. Amma idan baka ji maganan Allah ba, ka juya maganan nan da ya ce ba gaskiya ba ne ya zama karya, karya ne, she ka zama da karya gaskiya, ka zama da gaskiya kuma karya, aka ba su nasara, to Allah wai zai kama ka ranar tashi kiyauma. A nan ga Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana cewa in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Su waɗannan da za ka yi shahada a bisa kansu na, ko da ma mawadaci ne, mai arziki ne, mai kuɗi ne, ya yi wani abun da yake bai kamata ba, aka kama shi, aka kai shi court, sai aka ce wai kai ne wanda ka gani abin da ya aikata nan, kai za ka tai ka zama witness, kai za ka tai ka yi shahida a bisa kan wannan mai kuɗin. Bayan an yi mai bail, an belin shi, aka fidda shi, ya dawo gida. Saboda mai kuɗi ne, ya san kaman idan an kira ka zuwa ga inda za a ci maganan nan, in ka faɗi gaskiya an gane kaman shi ne wanda baya da gaskiya. Sai ya zo ya samu wani kuɗi ya talla maka, ya baka wani kuɗi, ya ce, "Zaidu, ga kuɗi kaza na baka, 20 million, 30 million, a'a, 4,000, 5,000," she ya baka. Ya ce, "Abin nan da ka ga na yi na, idan an kira ni wurin cin magana, ka ce baka gani ba, ka ce kuma ba haka ba ne." She ka karɓi kuɗi saboda arzikin shi da kuɗin shi. Sai mutane a gaya maka cewa, "Oh, baka san wani ba ne, ai mai kuɗi ne fa, mai arziki ne. Shi yasa in ya baka kuɗi ka karɓi, she ka tai ka faɗi ka supporting shi." Lawyers kenan. To Allah wai ranar tashi kiyauma ya kama ku. Nan ga kuma shi talaka kuma wanda yake talaka ne putu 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 putu, baya da komai, wanda zai ci ma bai da shi, ya samu magana, amma yana da gaskiya, saboda rashin kuɗin shi, shi a juya maganan nan, a aza mai magana, a laka mai magana, alhali kuwa shi ne wanda ke da gaskiya. To shi kuna gani talaka ne, baya da wani abun da zai baku, balle ku tai ku yi shahada ku ba shi gaskiya. Kun doci gaskiyan kun ba mai kuɗin, mai arzikin, alhali kuwa shi ya cuci talaka. Allah subhanahu wa ta'ala wai ya kama ku ranar tashi kiyauma. Nan Allah ya ce gaya muna cewa in yakun ganiyan aw faqira fallahu aula bihima. Su mutane nan da tashin hankali ko mushkila ya shiga tsakaninsu, wanda aka kira ku cewa ku zo ku yi shahada ko kuwa ku zo ku yi shahida a bisa kansu na, wanda za ku yi shahida, cutan shahidan nan naku ya zo kan shi, in ya kasance mai arziki ne, ku faɗi gaskiya, ko da yana da kuɗi ko ya ba ku kuɗi, ku faɗi gaskiya, a gane gaskiya. Jan kunnin da za a yi, a ja kunnin shi. Au fakiran, Allah na ce a'a, ko kuwa talaka ne, in talaka ne ya te ya yi wani abun da yake bai dace ba, kar ku ji tausan shi ku ce a'a, saboda shi talaka ne, ku bar mu rufa mai asiri. Allah wai a'a, fallahu aula bihima. Allah shi ne mafi son su fiye ga ku. Allah bai so ranar tashi kiyauma ya gansu a cikin azaban shi na wuta ranar tashi kiyauma. Shi yasa Allah yana horonku yana cewa ku faɗi gaskiya, kar ku ce kuna son su, saboda soyayyanku da su nan, she ku tai ku lawwaya maganan ku laka ma wanda yake baya da, yani baya da gaskiya, a ba shi gaskiya, wanda ke da gaskiya a koma da magana a aza mai kuma. Allah wai kar ku yi haka, in yakun ganiyan aw faqira fallahu aula bihima. Idan sun kasance su biyun na, akwai mawadaci, akwai talaka ne, inda gaskiya yake ku faɗi gaskiyan ku aje shi wurin, Saboda Allah Maɗaukaki Sarki shi ne mafi son su fiye ga ku, irin soyayyan nan nakun da kuke son su. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Allah yana horonmu, yana cewa kar ku bi son zukatan nan naku, ai, kar ku bi son zukatan nan naku, wala tujawwiru wa tamilu ilal batili, kar ku zama azzalimai, ku karkata zuwa ga bata, min alhaqqi, ku fita a cikin hanya na gaskiya, ku karkata ku bi bayan bata saboda arziki ko kuɗin da shi mai kuɗin zai ba ku. Kar ku yi haka. La tattabi'ul hawa, kar ku bi son zukatan nan naku, ku ce wai a'a, saboda wani kabila na ne, ku ce wai a'a, saboda wani ai ni da shi mun fito gari guda ne, bai da gaskiya amma bari in tai in defending shi. Allah wai kar ku yi haka. Wala tattabi'ul hawa aw ta'dilu. Allah yana gaya mana cewa wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kar ku bi son zukatan nan naku, son zukatan nan naku su hana ku ga bari yin adalci. Ku yi adilai, ku zama adilai, ku yi adalci tsakanin waɗannan mutane biyu nan da suka samu magana. Ai, litakunu adilina, ku zamo adilai, ku faɗi gaskiya maganan yanda ya kamata. Wa in talu, amma idan kun karkata, kuka yi karya, kuka juya maganan, kuka zama da gaskiya karya, kuka zama da karya kuma gaskiya, au tu'ridu, ko kuwa kuka ɓoye gaskiyan na, an tambaye ku kun san gaskiyan da za ku faɗi, sai kuka ce, "A, ni dai ban sani ba," alhali kuwa ka sani, to ka ɓoye gaskiya. To Allah yana gaya mana cewa, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabir. Allah Maɗaukaki Sarki, abin da kuka kasance kuna aikatawan, to khabirun, Allah mai hange ne, ya sani take-takenka, kuɗin da ka karɓi, bribe da ka karɓi, saboda ka juya magana, Allah ya sani. Ranan tashin kiyauma, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka, ya ja kunninka, ya sa ka a cikin azaban shi, saboda ka juya gaskiya ka zama da shi karya, ka juya karya kuma ka zama da shi gaskiya. Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanan da kuka ba da gaskiya da Allah da annabi, aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana cewa, ya ku wayanan da kuka ba da gaskiya da Allah da annabi, aminu billahi wa rasulihi, ku ba da gaskiya da Allah da manzonsa. Imamu Kalbi yana cewa an samo wanga tafsirin ga, bayanin ga daga wajen Abi Salih. Abi Salih kuma yana cewa shi ma ya samo wanga bayani danga da tafsirin game da ayan ga daga wajen Ibn Abbas. Ibn Abbas yana cewa nazalat hazihi aya, ai, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulih. Wanga ayan ga ta sauko ne fi Abdullahi bin Salam, a kan sha'anin Abdullahi bin Salam da Asad da Usaid bani Ka'ab wa Sa'labatu bin Qais wa Salam bin ukht Abdullahi bin Salam. Waɗanga mutanen ga ayan ga, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. Wanga ayan ga ta sauko a bisa kan waɗanga mutanen ga ne. Ai, saboda waɗanga mutane Yahudawa ne, Waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Atau, sun zo, Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, sai suka ce, inna nu'minu bika wa bi kitabik ya Rasulallah. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi imani da kai, mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzoncinka, haka nan kuma mu yi imani da littafin da aka baka, ita ce Alkur'ani. Lokacin da suka ce aka, sai suka ce wai me? Wa bi Musa wa Taurat. Haka nan kuma ne mu yi imani da Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma mun yi imani da Attaura, littafin da aka ba Annabi Musa alaihi salamu kenan, wa Uzair. Haka nan kuma ne mun yi imani da Uzairu kuma. Amma bayan imaninmu da kai da littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na Alkur'ani, da imanin da muka yi kuma da Annabi Musa da littafin shi da aka bashi na Attaura, to nakfuru bima siwahu min alkutubi. Muna kafirta duk abin da yake koma bayan wanga littattafai ga, koma bayan littafin Alkur'ani, koma bayan littafin Allah Attaura, to duk abin da yake koma bayan waɗanga littattafai ga muna kafirta da shi. War rusul, manzannan da kuma suka zo, dukkaninsu kuma ba mu yarda da su ba, fashe dai kai Nabiyillah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashe dai Annabi Musa alaihi salam kawai, sauran annabawan nan ba mu yarda da su ba. Fakala Nabiyillah sallallahu alaihi wasallam, a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ce, bal, amma dai bari in gaya muku, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal Qur'an, ku yi imani da Alkur'ani Karim, wa bi kulli kitabin, ku yi imani da dukkanin littattafai da suka sauko, wayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko su min qabl, gabanin zuwan Alkur'ani, ku yi imani da su. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka, fa anzalallahu hazihil aya, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wanga ayan ga yana cewa, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasuli. Ya ku wayanan da kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuka yi imani da Alkur'ani, kuka yi imani da Annabi Musa, kuka yi imani da Attaura, to aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku yi imani da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal kitabil lazi nazzala ala rasuli, sannan kuma ku yi imani da littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko a bisa kan manzonsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana Alkur'ani Karim. Ku yi imani da Alkur'ani Karim, wal kitabil lazi anzala min qabl, ku yi imani kuma da littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su gabanin zuwa Alkur'ani, min Taurat, na daga Attaura, wal Injil, da Injila, wa Zabur, da Zabura, wa sa'iril kutub, da sauran littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su, ku yi imani da waɗannan littattafai nan dukka gaba ɗaya. A nan malam yana cewa, kara Ibn Kasir, Ibn Kasir yana karanta wa Ibn Amir wa Abu Amru, dukkanin sun ga suna karanta nuzzila ko kuwa ma unzila. Ai, aminu billahi wa rasulihi wal kitabil lazi nazzala nan, su suna karanta shi wal kitabil lazi nuzzila ala rasulihi, ko kuwa suna karanta shi kuma Wal kitabil lazi unzila ala rasulihi. Anan Malam ya ce bi dammi nun, da damma nuni, nuzzila, ko kuwa ma wal alif, da damma alif, unzila. Ana karanta shi haka, in ma ka ce nuzzila, ko ka ce unzila, ko ka ce nazzala. Wa qara'a al-akharun, amma sauran qurra su suna karanta shi cewa nazzala ko kuwa anzala. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil lazi nazzala ala rasulihi. Haka nan ne wadansu kuma ke karanta bil fatih, da fataha nun. To nan Allah yana gaya mana cewa ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Alkur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da littafin da muka aiko mai da shi, da sauran annabawa da manzonnai da littattafai da mu su Allah muka aiko da shi, ku yi imani da dukkaninsu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, waman yakfur billahi, duk wanda ya kafirta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzonnainsa, wal yawmil akhir, da ranan tashi kiyauma, to faqad dalla dalalan ba'ida, hakikan mai shi ya bace, ya bace anya, bace wanda yake ya yi nisa ga barin samun jin kai da rahman Allah subhanahu wa ta'ala ranan tashi kiyauma. Falamma nazalat hazihi aya, a yayin da wanga ayan ga ta sauko, kalu, a nan waɗannan Yahudawan nan suka ce, fa inna nu'minu billah, mu dai mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, mun yi imani da manzonci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal Qur'an, mun yi imani da Alqur'ani Karim, wa bi kulli rasulin, haka nan ne muka yi imani da dukkanin manzonnai kuma, wa kitabin kana qabla al-Qur'an, mun yi imani da dukkanin littattafai kuma da suka sauko kamin Alkur'ani, wal mala'ikati, mun yi imani da mala'iko, wal yawmil akhir, mun yi imani da ranar tashi kiyauma, la nufarriqu baina ahad minhum, ba za mu rarrabe tsakani ɗaya daga cikinsu ba, dukkaninsu mun yi imani da su, wa nahnu lahu muslimun, yani mun sallama kuma mun mika wuya ga dukkanin manzonnin da Allah ya aiko su, da dukkanin littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su ya ba manzonnin nan nashi. To nan Allah Maɗaukaki Sarki yake gaya mana cewa, ya ayyuhallazina amanu aminu, ya ce, ya ayyuhallazina amanu aminu, ya ayyuhallazina amanu aminu, ku yi imani da Allah, ku yi imani da annabi, ku yi imani da sauran littattafai nan dukka da manzonnin da muka aiko su. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Hakika mai shi ya bace, bacen da yake zai nisanta shi ga barin samun rahama Allah. Allah bai tsaya ba, yana gaya mana cewa, innal lazina amanu summa kafaru, ai innal lazina amanu summa kafaru, summa amanu summa kafaru, summa izdadu kufran, lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wayannan da suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan su yi imani da Allah, suka yi imani da manzonnai nan nasu, summa kafaru, sai suka kafirta kuma, summa amanu, suka zama muminai kuma, summa kafaru, suka kafirta kuma, summa zdadu kufra, sai suka kara kafirci kuma. To yaya Allah zai kare da su? Allah Maɗaukaki Sarki yana ce, lam yakunillahu liyaghfira lahum. Ba Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu laifin nan nasu da irin shirka da ridda da kafircin nan da suka zamo a kan shi ranar tashin kiyama, ba Allah zai gafarta su ba. Qala Katada, Katada yana cewa game da wanga ayan ga, humul yahud, ai su ne Yahudawa, amanu bi Musa, su yi imani da Annabi Musa alaihi salam, summa, bayan imaninsu da Annabi Musa, kaffaru min ba'di, she suka kafirta kuma daga baya lokacin da suka yi bauta dan maraki. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tai karbo Attaura, ya dawo ya zo ya tadda su dukka sun kafirce, suna bautan dan maraki. Wannan lokaci ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi Musa kuma ba. Summa amanu bit Taurat, sai suka yi imani kuma da Attauran da Annabi Musa alaihi salam ya tai ya karbo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Summa kaffaru, bayan wannan kuma sai suka kafirta bi Isa alaihi salam, da manzonci Annabi Isa alaihi salam. Summa zdadu kufran, sai suka kara kafirci kuma bi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka ne Katada ya fassara cewa su ne Yahudawa wayanan da suka yi irin wanga aiki. Wakila, wadansu malumma kuma suna cewa huwa fi jami'i ahlil kitabi. Ayan ga tana magana ne game da dukkanin ahlil kitab, imma Yahudawa, imma Nasarawa, ayan ga tana magana a bisa kansu ne. Amanu bi nabiyihim, su yi imani da annabinsu, summa kafaru, sannan suka kafirta da wannan annabawan nan nasu. Wa amanu bil kitabil lazi nuzzila alaihi, suka yi imani da littafin nan da aka sauko ma annabin nan nasu, summa kaffaru bihi, suka kuma yi kafirci da wannan annabin nan nasu. Wa kufruhum bihi wa tarkuhum iyahu, kafircinsu da suka yi ma wannan annabi da barinsu da suka bar bin bayan wannan annabin nan, summa zdadu kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka kara kafirci kuma da musu cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne, ba Allah ya aiko shi ba, suka kafirta da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su a bisa kansu wanga ayan ga ta sauko. Wakila, wadansu maluma kuma suka ce, a haza fi kaumin, wanga ayan ga ta sauko ne game da sha'anin wadansu mutane murtaddina, wayanan da suka yi ridda suka bar musulunci. Amanu, su yi imani da Allah, summartaddu, sai suka yi ridda. Summa amanu, suka koma suka yi imani da Allah kuma, summartaddu, suka yi ridda kuma. Summa amanu, suka koma suka yi imani da Allah kuma, summartaddu, suka koma suka yi ridda kuma. To sai suka ce wai, wa misli haza hal tuqbalu taubatuhu? To irin wadanga mutane inda suka yi imani suka yi ridda, su yi imani su yi ridda, su yi imani su yi ridda, to irin wadanga mutane shin za a karbi tubansu ranar tashin kiyauma? A'a, a nan Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa annahu la tuqbalu taubatuhu bal yuqtal. Irin wanga mutum ba a karban tuban shi, bal balle ma yuqtal, ana kashe shi ne, saboda ya yi ridda, ya karbi imani kuma, ya koma ya yi ridda, ya koma ya karbi imani, ya yi imani kuma, ya koma ya yi ridda kuma, ya koma ya yi imani, ya koma ya yi ridda na uku kuma. To nan Allah Maɗaukaki Sarki da kanshi yake cewa lam yakunillahu liyaghfira lahum, ai ba Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta su ba ranar tashi kiyauma. Amma aksaru ahlul ilmi, mafi yawa mazowan ilimi, mafi yawan malumma suna cewa ala kabuli taubatihi, Allah zai karbi tuba mai shi muddin bai mutu ba tukun. Idan ya yi tuba, Ya yi da na sani, ya yi da na sani, ya yi kuka, ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karbi tuban shi. Wa kala Mujahid, Mujahid kuma yana cewa, summa zdadu kufran. Abin da ake nufi da zdadu kufran nan ga, ai matu alaihi, sun mutu akan kafirci. Sun yi imani, suka yi ridda, suka koma suka yi imani, suka yi ridda, suka koma suka yi imani, suka yi ridda, sai suka saura kan riddan nan nasu, ba su koma sun yi imani kuma ba. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, ai ba Allah zai gafarta su ba. Amma bayan sun yi ridda, in sun yi imani, suka yi tuba, suka yi da na sani, suka nemi gafaran Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta su ranan tashi kiyauma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya ma annabi a cikin Alkur'ani, yana cewa, bashiril munafikin, ya Rasulallah, ka ba da labari ga munafikai, bi anna lahum azaban alima, ka gaya musu cewa azaba mai radadi, azaba mai zafi, azaba wanda ke jin fatan jiki ya koni mutum ya ji zafi, ya tabbata a bisa kan munafikai ranan tashi kiyauma. Irin aikin nan nasu da suke yi nan, aiki ne na munafikai. Saboda allazina yattahizuna al-kafirina awliya'a, allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina, ayabtaguna indahum al-izzata, fa innal izzata lillahi jami'a. Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace allazina, idan an ce munafikai, Allah zai ba mu bayani su. Su wane ne munafikai? Idan an ce a wani munafiki ne, wane ne munafiki a cikin Alkur'anin Allah subhanahu wa ta'ala? A nan Allah ya ce gaya mana cewa idan an ce maka wai munafiki, munafiki ko kuwa munafikai, su ne allazina yattahizuna al-kafirina awliya, su ne wayanan da suke rikin kafirai, yani suna rikon kafirai su zama masu soyayyansu, yani su ba su da wayanan da suke so batunsu fashe dai kafirai. Kafirai ne waliyan nan nasu, suna son batunsu fiye ga yanwaye nan nasu muminai, suna so batun kafirai fiye ga yanwaye nan nasu musulmai, suna so batun Yahudawa fiye ga yanwaye nan nasu musulmai da sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yana gaya mana cewa kafirai, munafikai, abokannansu ne kafirai, munafikai, wayanan da suka fi son su, su ne Yahudawa da kafirai. Allah yana muna bayani su, yana cewa, allazina yattahizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina, suna kamawan kafirai da Yahudawa su zama waliyansu, su ne suka fi son su fiye ga yanwayen nan nasu mu'minai da musulmai, wayanan da addininsu daya ne. Ayabtaguna indahumul izzata? Allah yana tambaya cewa, shin ina tambayanku, waɗannan munafikai nan da suka zama da kafirai abokannansu, waliyansu, masoyansu nan, me suke bukata a wajensu? Ayabtaguna indahumul izzata, suna neman wata taimako, suna neman wata karfi, suna neman wata bukata, biyan bukata ne a wajen wannan Yahudawa, a wajen wannan kafirai? Ayil ma'unatu, suna neman taimako ne, wa zuhur ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna neman samun nasara a bisa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne, suna neman Yahudawan su samu nasara a bisa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sahaban shi ne. Abin da yasa suka te suka doke su abokannai kenan, saboda su link secret Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahaban shi su ba kafirai. Ayatlubuna indahum alquwa? Allah yana tambaya, shin suna neman wata karfi ne a wajen kafirai? Abin da yasa suka te suka doke su abokantaka kenan, ko me yasa? To idan haka ne niyyansu, fa innal izzata lillahi jami'a. To in gaya musu, ya Rasulullah, ka gaya musu cewa al-izza, Buwaya, girma, daukaka, taimako, karfi, dukkaninsu lillahi, ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah shi ne buwaye sarki, Allah shi ne kadiru, shi ne mai iko. Shi yasa idan suna neman buwaya da rinjaya da gallaba a cikin yaki, ba Yahudawa da kafirai ya kamata su tai su doke su, su zama musu abokanan nan nasu da masoyan nan nasu ba. A nan Allah Maɗaukaki Sarki yake gaya mana cewa, wa kad nazzala alaikumul kitaba, hakikan Allah subhanahu wa ta'ala nazzala alaikum fil kitabi an iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadisi ghairi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Inji Allah Maɗaukaki Sarki. Ya ce, wa kad, hakikan, nazzala alaikum, yani nazzala alaikum fil kitabi. Allah Maɗaukaki Sarki ya sauko muku wanga bayanin gan da za mu yin ga a cikin littafi, ita ce Alkur'ani Karimi. An cewa, iza sami'tum ayatillahi, idan kun ji ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce Alkur'ani, idan kun ji ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana kafirta da ayoyin Allah. Bayan wannan kuma yustahza'u, ana wasa, ana ba'a, ana izgili da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To, inda kuka gani ana yi wannan aiki, fala taq'udu ma'ahum, waɗannan mutane kar ku zauna tare da su. Jama'a ne suka zauna suna maganan banza game da Alkur'ani. Jama'a ne suka zauna suna izgili, suna siya, suna ba'a da ayoyin Alkur'ani. To, lokacin da kuka ji suna yin irin wannan aiki ko wannan zatuttuka, Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa, fala taq'udu ma'ahum, kar ku zauna tare da su, hatta ish yahudu fi hadisi gairihi, har zuwa ga lokacin da za su sake maganansu, har zuwa ga lokacin da za su sake firan nan nasu, su kama wani fira daban, koma bayan wasa da izgili da ayoyin Allah da Alkur'anil Karimi. Yahuzu fi hadisi gairihi istihza, koma bayan lokacin da suka kama wani zance daban wanda yake suna yi, koma bayan su doki ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala suna wasa da shi, ko suna izgili da shi, ko suna wasa da wadansu maganganu inda yake magana ne na rashin kunya janibi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Alkur'ani. Inda kuka gani ana yi wannan magana, to Allah Maɗaukaki Sarki yana gaya mana cewa, fala taq'udu ma'ahum, kar ku zauna tare da irin waɗannan mutane. Wa haza isharatun, wanga ayan ga ishara ne ila ma anzalallahu fi suratul An'am, zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya soko daga cikin suratul An'am, inda Allah Maɗaukaki Sarki yake gaya muna a cikin suratul An'am yana cewa, wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yahudu fi hadisi gairihi. Idan ka gani wayanan da suke izgili, suna wasa, suna ba'a da ayoyin musu Allah, to fa'rid anhum, ka kau da kai ga barinsu, kar ka zauna tare da su, hatta yahudu fi hadisi gairi, har zuwa ga lokacin da za su sake maganansu, su kama wani fira daban, koma bayan a ce sun doki ayoyin Alkur'ani, sun doki sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna wasa ko suna magana na rashin kunya a janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kala Dahak, Dahak yana cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an rawaito daga wajen Ibn Abbas, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata bisa kansu biyun na. Dakhala fi hazihi aya kullu muhdisin. Wanga ayan ga bayanin shi Ya shiga ga dukkanin abin da yake fararre, dukan da yake baya da asali, baya da hujjan ayan Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi dini, a cikin addini. Wa kullu mubtada'in ila yawmil qiyama, ga dukkanin abin da yake fararre da yake bai da hujja, ba hadisi, ba Alkur'ani, har zuwa ga ranar tashi kiyama. Wanga ayan ga yana zance game da waɗannan ababen nan duka. Innakum, Allah maɗaukaki sarki yana cewa idan kun ciya kun tai kun zauna tare da su, izan misluhum, lokacin kuma kun zama kamar irinsu kenan, kun zama kamar irinsu. Ai in ka'adtum indahum wa hum yakhuduna wa yastahzi'una, idan kun zauna tare da su, alhali kuwa sun kasance suna zance wanda yake ba zance wanda yake na alhairi ba ne a janibin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zance sun doki ayoyin Alkur'ani suna wasa, suna izgili, suna siya da ayoyin Alkur'ani, kar ku zauna tare da su. Idan kun zauna tare da su, wahum yakhuduna wa yastahzi'un wa raditum bihi fa antum kuffar misluhum, kun yarda da abin da suke yi, to kuma kun zama kafirai kamar irinsu. Wa in khadu, amma idan sun kau da kai, sun sake fira, sun sake magana, ba ayoyin Alkur'ani suke wasa da shi ba, sun sake magana, ba janibin Manzo sallallahu alaihi wasallam suke yi maganganu na rashin kunya ba, suna yi wani magana daban, to fala ba'sa bil qu'udi ma'ahum, babu laifi ku zauna tare da su, ma'al karahiya, amma tare da karahiyanci. Inji malam yana gaya mana cewa Imam Hassan yana cewa la yajuzul qu'udu ma'ahum, ai baya halalta zama tare da su, wa in khadu fi hadisi gairi, ko da sun sake wani hadisi daban kuma baya wanda suke yi na janibin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ayoyin Alkur'ani karimi kuma. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul An'am, Allah yana cewa wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da zikra ma'al qaumil zalimina. Yani wa imma yunsiyannaka shaytan, idan shaytani ya mantar da kai, she ka zauna tare da su, to daga baya she ka tuna cewa a'a, zaman da kake zaunen nan, inda kake zaunen nan, ana magana ni na rashin kunya janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa ana magana ni na ba'a da izgili da wasa da ayoyin Alkur'ani, to fala taq'ud ba'da zikra, kar ka zauna tare da su bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya tunasar da kai, ma'al qaumi zalimin, tare da mutane wayanan da suka kasance azzalimai. Inna Allaha, saboda Allah subhanahu wa ta'ala, jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah maɗaukaki sarki zai tattara munafikai dukkanin su ranar tashi kiyama. Allah zai tattara su, jami'ul munafiqina, zai tattara munafikai dukkanin su gaba diya, wal kafirina, ai ma'al kafirin, zai tattara su tare da kafirai, fi jahannama jami'an, ya gama su duka ya sa a cikin wutan jahannama ranar tashi kiyama. Karshe karatunmu kenan, saboda mun ci awanmu inda za mu yi awa 1. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ji da kiyayewa, ya fahimtar da mu, ya sa mu dace, ya karbi ibadunmu, ya gafarta iyayenmu, ya sa sun futa, shehannanmu ya gafarta su, ya musu rahma, ya nawwara kaburbukan nan nasu. Malumanmu kuma wayanan da suke cikin hali na rayuwa, Allah ya kara musu karama nan duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى اللقاء، zuwa gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.